وأصحابه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته جماعة المسلمين. وأهلا وسهلا ومرحبا إلى التفسير اليومي الرمضاني السنوي. أسأل الله تعالى أن يجمعنا وإياكم في جنات ونحر في مقعد صدق عند ملك مقتدر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Kafin mu je ga tambayoyi, ga magana da ta shafi jelar raƙumi wanda aka ce ta yi nisa da ƙasa wajen ƙara fito da matsayin sahabban Annabi sallam, wanda matsayi ne wanda yake babu ba na wasa ba. Al'imam al-Bukhari ya fidda hadithi cewa wani Bayahude sai ce da Sayyidina Umar, ya ce da shi, ya amiral mu'min, ba fa ya yi imani da shi ba ne, amma sai masa kirari da kirarin musulmi. Ya amiral mu'min, ya kai sarkin mu'minai, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alaina ma'shar al-yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma ida. Yace ya kai sarkin musulmi Umar, akwai wata aya a littafin ku, yana nufin Qur'ani ko? Shi ba Yahudin ne yake cin sai ya ce sarkin musulmi, akwai wata aya a littafin ku, Qur'ani kenan, ina ji kuna karanta ta. Yace da mu Yahudawa ne a bakin shi aka saukar mana da ita, da wallahi wannan ranar a wurinmu ranar Idi ce. Wato ya ji ayar tana ɗauke da mazaya, darajoji da yawa. To sai Umar ya ce da shi, ayyu aya, wace aya kake nufi ne? Sai ce ga ta nan kuna karanta ta, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu al-islam dinan wa raditu lakum al-islam dina. Ita ce wace sura ce? Al-Ma'ida, aya ta nawa? Ta 4. Yace ainihin, afwan, aya ta 3. Wannan aya ita ce da mu aka saukar mana Yahudawa, lattakhadna dhalika al-yawma ida, da mun riki wannan ranar Idi, saboda Allah ya riga cika muku ni'ima, ya gama mutunta ku, ya kuma shelanta muku, wa raditu lakumul Islama dina. Allah ce na yarje muku musulunci addini. Ashe akul har ƙasa ta nade, ka kuskura ka bar duniya kana ba musulmi ba, akul Allah kuma ka tsare mu. Yace wala tamutunna illa wa antum. Karka damu da ni dan kabila kaza, gari kaza, ba ruwan Allah da wannan gari kaza, kabila kaza, kawai lita'arafu, dan kusan juna ne. Amma inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. To shine na ga dacewar mu buɗe karatunmu na yau, tafsirin yau, wato jelar raƙumi, da wannan kissa. To sai Umar da ya ji haka sai ce, au, to ai kuwa na san ranar da wannan aya ta sauko, na kuma san wurin ta sauko ne a gabana. Haji manya mutanen manzon Allah, su fa ba wai sun ji labari ba ne, su suna da first hand information. Yace a gabanmu aka saukar mai rana Arfa, yana kan taguwa ranar Juma'a. Me yake nuna maka? Alaƙarsu da Ƙur'ani da tsananin kiyaye shi, har suna da detailed information game da Ƙur'ani. Yace to ai na san ranar, ran Juma'a ne, ranar Arfa. To shi ne ce to ai da mu aka saukar mana da ranar Idi ce gare mu saboda murna. Akwai saƙonni da yawa cikin wannan magana. Farko dai, fifita musulmi da wannan daraja. Na biyu, wannan sai jefa ma Yahuda hasada kan musulmi ƙwarai, don sai suka kullaci Annabi daga wannan lokacin. Awo, Shi annabin ba ma ba Yahude ba ne, Balarabe ne, to ma ga yadda za a yi. Hanna na Safiya, na Safiya, kun san matar annabi ce ko? Babanta ana kiran shi Huyay ibn al-Akhtab an-Nadiri. Tace a gabana annabi ya shigo Madina daga Makka da yayi hijira, aka yi dandazo da balbela da magamami, aka ji ana masa maraba shigowa Madina. Tace sai na ji babana Huyayyu ɗan al-Akhtab, uncle ɗina Abu Yasir ibn al-Akhtab, yana tambayar ubana Huyay, ya ce a huwa huwa, wannan shine Muhammadu? A huwa huwa, da murya ƙasa ƙasa. Sai na ji ubana ya ce i wallah huwa huwa, shine a yatsi ne. Ya ce to me plan ɗinka game da shi? Ya ce wa ma za a adatta lahu, me ka shirya mai? Ya ce adawatuhu ma baqitu, zan yi rigima da shi muddin ina raye. Yahudu to ba babu, Yahudu mugun kaya. To yani ya nuna mana darussa iri-iri, kuma ya ƙara nuna mana yadda sahabbai ke da alaƙa mai ƙarfin gaske game da Ƙur'ani. Don ya ce na san ranar lokacin da aka saukar, ina da dukkan bayani. Allah ya ƙara masa sahabbai yarda, ya ƙara mana samun alaƙa mai ƙarfi da tarihinmu, don shi ne thaqafarmu. Is'al su'al.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ke cewa malam na roƙon Allah ya ƙara maka haske.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ce malam jiya ta ce zuwa wajen boka a mataki uku, an faɗi biyu saura ɗaya, don Allah ya taimaka mana.
Eh, zuwa gun boka a mataki na farko, wanda ya je mutum ya yi bankwana da musulmi, saboda hadisin Muslim, man ata kahinan aw arrafan wa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gun boka ko mai duba kuma ya gaskata shi kan abin da ya faɗa, to shi wanda ya je ya kafirce da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad. Ta kaga ai matsala ne, domin kana da Ƙur'ani, gun bokan me zai maka? Kada kake da hadisi, idan bai ishe ka ba ne, to shikenan magana ta ƙare. Ibn al-Qayyim yana cewa man lam yashfihi al-Qur'an fala shafahu Allah. Duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba, kada Allah ya sa ya warke. To me kake nema kuma? Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Aya 81 cikin sura mai lamba 17, al-Isra. Saboda haka zuwa gun boka na nuna cewa kare na Qur'ani, baka gamsu da shi ba, baka natsu ba. A to me kake nema kuma? To shine na farko kenan. Zuwa gun boka a mataki na biyu, mutum ya tafi da shi ba wai ya yi imani ba ne. A to me kai ka? Me kai ka? To koda ya je bai imani da shi ba, amma ya je, to aka ce sallar shi ta kwana 40 ta bi iska. Kwana 40 rigis. Shi me yake yi? A'a, to ya mutu lokacin fa matsala. Mataki na uku na zuwa gun boka, kamar da aka yi mai Ibn Sayyad, wani mai da'awar sanin gaibi. Boka ne, amma ka je don ka tambaye shi ka ƙure shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, madha khabba'tu lak? Sai ce ad-dukh. Sai ce khibta wa lam ta'du qadrak. In ka san gaibi, okay, me na ɓoye? Gaya min. Domin shi boka yana da'awar ya san kaza kaza, ai na riga na duba na gani zaka yi arziki, zaka aurwanci, kuma ba gaskiya ba ne. To in har kaga kana da ilimi, kana da jajircewar da zaka je gun boka ka tambaye shi don ka ƙure shi, ka tona asirin shi don a ceci jama'a daga imani da shi, to wannan babu laifi. Amma sai an yi kaffa kaffa, saboda garin kar garin neman gyara a rasa ido. Shi wannan mutum ana kiran shi Ibn Sayyad. Annabi ce da shi makareci ne.
Me na ɓoye maka? Ya ce addukh, hayaki. Ya ce ƙarya kake yi, ka taɓe, baka isa ka ƙetare abin da aka rubuta maka, an ta kaza. Wannan shine mataki na uku. So daga ko mutanen da suke fitowa wai a ilimin astrology suna cewa "you and your star", wai kai da taurarinka ne, ba suna yi ba? Wai tauraruwa kaza ita ke riƙe da mabuɗin arziki, ba gaskiya ba ne ya akhi. Michael de Nostradamus ba Faranshan Faransa ne, fiye da shekaru 500 ya rayu. Amma an ci shi na ke cewa "the man who saw tomorrow", ko? Wai ya hango me zai faru a duniya. Yau ƙaryar banza, me hango? Wai ya hango yaƙin duniya na farko za a yi daga 1914 zuwa 1917. Ya hango juyin juya hali na Russia, Bolshevik, the Menshevik Revolution. Ya hango yaƙin duniya na biyu daga 1930 zuwa 1945 tsakanin ainihin ƙasashen Axis da Allied Forces. Kila ma ya hango yaƙin basasan Najeriya, yaƙin Ojukwu, da irin su Philip Effiong, da irin su ainihin Isaac Boro, ɗan garin Patani, ɗan ƙabilar ainihin Ijo. Na san garinsu. To amma in ya gano kuma sai me? Ƙarya ne. Ballantana wacce mace ta tafi gun boka, ai na hango mijinki zai ƙaro miki kishiya. To ki tashi tsaye, zai ɓata miki lahirarki. Kafiri ne. Billahi al'azim, wanda ya je gun boka ya je kafirci. Be careful. Imani ba mun wasa ba ne. In dai Qur'ani da karantar manzo ba su maka amfani, to kuma sai me zai maka? Sai ya ƙare cin kuɗin ki da ki Allah zai miki magani ta bakin ɗan maraya ko? To wannan shine kan abin da ka tambaya. Bari na muku wani bayani da wata ta turo min a voice note. Abin da ban tausayi ne. Ta ce, malam, na kai shekaru, don Allah ina roƙo a majalisin tafsiri amin addu'a. To na sauke, ko in ce zan sauke. Tana magana ta shallake shekara 30 ko da biyar. Malam, duk tsara kai gwargwado na yi. Na yi aure da, na'am. Yanzu bazawara ce ni. Amma zaurawa sun fi uku ko huɗu ta ce sun zo, kowa ƙarshe sai na mini da fasikanci. Ta ce malam, har wallahi waɗanda ba za ka yi tsammanin su. Ta ce wannan yana faruwa cikin al'umma. Kawai sai na yadda, an yadda, sai fito ta bayan fage. Wata da take gayan wata magana ba ma daɗin ji. Ki kawo min kaza a hotel kaza bayan ƙarfe 11 dare mu haɗu a wurin. Me yake nufi? Fasikanci, lalata, fasadi, shedanci, jahannamanci, jahimanci. Sai ta ji gida tana ta kuka. Ta ce malam, haka na faruwa a yau. Har take cewa sai su ringa ce to shikenan ki ci gaba da yin rowa. Rowa me? La ilaha illallah. Ki ci gaba da rowa. Wa ya gaya miki aure a yau haka din baya faruwa? Wato ƙasar mu ta kai irin wannan bala'in ya shigo mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamakin da na yi, wai rowa, wato rowa an ba ta sabon definition kenan. Ki ci gaba da rowa. Okay, da ta tsara mutuncinta ta yi rowa kenan. Kai saurayi da ka tsara mutuncinka, baka taɓa sanin wata ƴa mace ba sai bayan aurenka. Rowa kai kenan? In rowa ne to Allah ya ba mu irin wannan rowa. Wace magana ce irin wannan? To dai kun ji, muna roƙo Allah ya tsare ki, ya kuma tsare dukkanin 'ya'yan musulmi da mu gaba ɗaya daga tarkon shedan. Don ba wanda ya fi ƙarfin wannan mugun abokin gaba shedan. Allah sai wanda Allah ya tsare. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu samiul alim. Allah ya ce idan shaiɗan ya zunguro ka zuwa ga sabo, ka nemi tsarin Allah. Allah ka samu dace. 12 ga watan Ramadan yau, 1400, arbamiya na nufin 446 ko.
Kuma 12 ga watan Maris, March ko Azar da suke faɗa, 2025 CE, karku ce AD, CE kuma a karbuta CE ya ke Christian era, karka ce AD, Anno Domini, kwaɓa ne, ba daidai ba ne. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dan uwa yake cewa barakallahu alaikum ya shaykh.
Wa iyyakum.
Yace yana neman ƙarin haske dangane da aya ta 86 cikin sura ta 16.
Ta ce me sura?
Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum.
To tsaya wurin. Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, a lokacin da mushrikai suka ga iyayen gidansu da suka sa su shirka a duniya, qalu me?
Rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina
Qalu, su ce rabbana, Ubangiji, ha'ula'i shuraka'una alladhina Yawa, su ne muke roƙonsu ya Ubangiji a duniya, ka gan su ne muke roƙonsu ya Ubangiji, gashi sun haɗu a wuta.
kunna nad'u.
Su mushrikan sun ga iyayen gidansu, ce Ubangiji ga waɗanda suka samu kila ba akan son mu ba ne, kuma duk cikin jahannama.
Fa'alqaw ilayhim al-qalb.
Fa alqailum alqalb, sai su ce da su ƙarya kuke yi, innakum lakadhibun. Su waɗanda aka ce su suka yi dalilin shirka ɗin sun ce ba ruwanmu da ku. Shine idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab, can cikin Baqara. Waɗanda aka bi suka ce ba ruwanmu. Saboda wannan ayar ta yi daidai da wancan aya. Qur'ani sashi na fassara sashi. Araftum? Hunaka su'al akhar? To bismillah.
Allah ya saka da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Wanda yake cewa malam, dangane da rabon gado, ya halatta mu ce mun yafe namu a ba mu mara ƙarfin cikin mu, ko sai an raba dole?
I, Allah shi ya ce a raba gado. Kuma rabon gado na buƙatar sharuɗa. Yana buƙatar rukuni. Rukuni na farko, a tabbatar da mutuwar wanda za a gaje shi. A tabbatar da rayuwar wanda zai ci gado. Wannan rukuni ne guda biyu. Ɗaya kenan. Sannan abin da za a gadan nan ya zama mallaka ne na shi mamacin. To in kayan wani ne, dan me ka gaji kayan wani? Kuma ya zamanto bashi bai laƙume kayan gadon ba. Sannan abin da ke sa a ci gado uku ne: aure, wala'i, dangantakar jini suke sa a ci gado. Abin da ke hana cin gado su ma uku ne. An gane ko? Bauta, kafirci, sai menene kuma, da kuma kisan kai. Haka al-Imam Rahabi duk ya ambace su. Yace wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi: riqun wa qatlun wa ikhtilafu din, fafham fa laysa shakku kal yaqin. Wannan su ne ke hana cin gado: riqun, bauta, wa qatlun, da kisa. Ɗa da ya kashe uban shi dan ya gaje shi, har abada za a haramta masa gado. Misali, baba ya tsufa, ya ƙi ya mutu da wuri, zai cinye mana lokaci, sai ya kashe shi. In aka tabbatar da haka, to ba zai gaje shi ba, kuma sai an kashe shi. Annafsu bin nafs. La kiyashe mu. Ko mace ta kashe miji dan ta gaggauta mutuwa ta ci gado, in ya tabbata ba za ta ci gado ba. Dan suka ce manista ajala shay'a qabla awanihi, man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda ya gaggauta abu ya zo kafin lokacin shi, to sai a yi masa uquba ta hanyar hana shi. Sannan bambancin addini na hana cin gado. Shi kafiri ne, shi kuma ne ɗan musulmi. Ana ba ku misali ko? Na yaron da uban shi kafiri ko? Ko ba na faɗa muku ba? Uban shi musulmi ne yaron, amma shi yaron kafiri ne. Bai musulunta ba sai da uban ya rasu. Da aka zo rabon gado sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Muka ce zai ci gado?
Wannan mun yi magana. Ne wannan maganar kwanakin baya a Gombe, wani ya ce malam ƙarya yake wallahi. Ya ce ba gaskiya ba ne. Eh to amma zai ci gado. Zai ci gado ƙwarai, saboda ai baka san zuciyar shi ba. Khalas. Amma inda zai furta ya ce ah okay, gadon sai na musulmi to na musulmi, to da wannan ba za a bashi. Amma muddin ya furta za a bashi. So abin da nake cewa wannan shine abu. Na koro mana ne kafin amsa tambayar. Tambayar me ta ce?
Ta ce za su ci gado ne.
To amma shi nashi rabon gadon, misali idan mutum ya mutu ya bar ya ƙwaya ɗaya, ita ce duk cikin ya ba abin da ya bari sai ya mace, ya bar uba ya bar uwa, ya za a ba ta rabi da dukiyar shi, ita ce bintu sul almunfarida ta kaɗaita. In ya bar 30,000 a ba ta nawa? Kai tsaye. To a bani abina da ya zauna hannun ce na bayar kyauta. So mafi kyau a raba tukunyan, tunda Allah ne ce a raba, a raba, a raba don gudun rigima. Ya zo hannunki kyautar, ko bu gane ba ne? Kamar mace ce za ka aure ta ce ne sadaki kar ka ba, na yafe, ba sai ka bayar ba, na yafe. Aka ɗaura auren ba ba da sadaki ba, tunda dama ai nata ne, to ta yafe, aka yi auren, auren yayi? Bai ba? Fa ai nata ne ai. Fa in tibna lakum an shay'in nafsan fikuna ne mari'a. A cikin Nisa aya ta 4, Allah ya ce idan suka yagi wani abu bisa son ransu suka ba ku kuci, sai mu ci auren bai yi ba. Kamar dai wannan amsa din, tunda Allah ya ce wa atun nisaa, to ku bata mana tukun, ku bata sadakinta ya nuna a hannunta, then ta ce to na baka. Tunda ai mu shaidu ne, ina sadaki ba mu gani ba, aure bai yi ba, ba za a yi burin burin ba. So wannan ya kama da wannan tambayar da aka abin nan ko? Na'am.
Abba, kamar misali ya ba ta rabin sadaki saura rabi. Za ta iya cewa ta yafe?
Idan ya ba ta rabin sadaki, misali sadakinta miliyan 1 ne, sai ba ta 500,000 kenan, za ta iya yafe rabi ɗin? Na Allah ba su a ƙarewa, sai ka tona ne dai, wallah malam. Saboda haka idan ya ba ta cikin sadaki, sadakinta miliyan 1 ne, ta ce to wane tun da dai Allah ya haɗa mu za mu yi aure, idan ka je ka ba da sadaki miliyan 1, to ga 500,000 na baka, ka ɗauki rabi, ɗauki rabi. Ai zai yiwu. Shi yana cewa idan suka ga ainihin ruwan kuɗin ba za su yafe ba, lallai ba ne. Tana iya cewa kuma duka ma na bar maka. To kaga sha'anin Allah kullum ba ɗaya bai ƙauna kan samun na kirki cikin jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke cewa to. Kuma kar ka manta tunda mu ambaci sadakin nan ya halatta ma a yi da jaki. Ƙwarai kuwa. Kar ku ji abin baƙo ko ya halatta a yi sadaki da jaki. Wa iyyakum ya akhi. Ya ce jakin nan ya ɗebo mata mangalan dawa a ƙauye. Ai jaki ba a ci, Allah ya haramta. Amma Allah bai halatta hawan jaki ba? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhlu la ta'lamun. Da doki da alfadari da jaki dan ku hau. To tunda ya halatta hawa, to ta hau jaki mana in tana hawan jaki. Utilization is permitted, ba wai ci ba. Kun gane? Za a iya aure ci sadakinta murfin bayron nan? Ku kalli wannan murfin bayron nan. Ya ce sadakin Hindu, misali nake bayarwa, murfin wannan bayron kawai. In ta yadda, look, shi sadaki ai malikiya ne muke cewa a ba da rubu'ud dinar, saboda kawai a sami me ake cewa sanity. Amma in ka ba biron nan ta yadda shi, okay, to wanda ya aure ta akan zai haddatar da ita bakara kun fa. To na ai Qur'ani ne. Qur'ani ba shi da farashi, is priceless. Amma kuma ya bata komai misali, kuma auren yayi.
Wanda aka ce je nemo ko da bakin zobe ba misali. Da fata kar mu tsawaita don mu samu fassara abin da Allah ya sauke mana. Iqra, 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 iqra wa iyyakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
قال الله تبارك وتعالى فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. Sai Annabi Musa, idan muku manta ba, alayhi salatu wasalam, ba manta ba, ana magana lokacin haɗuwa da gangami na as-sahara ko masu sihiri, inda suka jajjefa sandunansu da igiyoyinsu. Har masana tarihi na cewa a wannan ranar sai da fadar Fir'auna ta cika da macizai, an kinta ta adadinsu 10,000. Wannan na hawa kan wannan, duk na sihiri kuma. Har sai da ta kai Annabi Musa ya tsorata a wata aya, fa aujasa fi nafsi khifatan Musa qulna taf innaka antal wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanu inna ma sanu kayda sahir. An gane ko? To sai Annabi Musa sai jifa da sandar shi, da ya jifa da ita fa idha hiya, sai ga tanan katsam ta zamanto thu'banun mubin, wato maciji. In ka ce thu'ban, duk maciji wanda yake rungujeje murgujeje, kana iya ce kamar anaconda, kana iya ce kamar misali damatsiri, kana iya ce kamar misali gansheka, ga sunan misali manya-manya macizai. Thu'ban, maciji rindime mai mubin, gashi ƙarrakuwa na kallon shi. Wani za a yi da ka karanta wurin? Kuma daga nan sai ciro hannunsa daga sassan shi. Fa'iza hiya bayda'u lin-nazirin, sai hannun ya dinga sheƙi yana haskaka masu kallo. Ikon Allah, hannu ne Allah ya bashi ya zama aya yana haskakawa. Sanda ce in yi jifa sai ta zama macijiya. Qala al-mala'u min qaumihi min qaum fir'aun.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Aya ta gaba.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Qala al-mala'u min qaumihi. Al-mala'u mun sha fassara ma'anar mala'u ko? Wato manya masu abin hannunsu. Kullum kana da su a cikin society, zaka iske suna da matsayi na musamman a rayuwa, a fagen siyasa, a fage na kasuwanci da hada-hadan neman kuɗi, a fage na sarauta da mulki. Sun kasu biyu: waɗanda suka yi amfani da wannan damar suka bi Allah sun more, waɗanda mala'ancin kuwa ya sa suka yi ma Allah girman kai da tawaye, to sai su zamanto mala'u irin jama'a farko. Allah ka tsara musulmi da irin wannan. Qala al mala'u min qawm fir'aun, al mala'u manya masu abin hannu cikin mutanen Fir'auna sai suka ringa cewa inna hadha la sahirun alim, wannan mutumin mai sihiri ne, akwai ilimi a sihirin. Da me suka faɗi haka? Saboda abin da Annabi Musa ya zo da shi ya dake nasu, ya ninka nasu. Kun gane ko? To madadin ku san cewa ba sihiri ba ne, har suna cewa shi shugaban masu sihirin wannan har ya makance, wato ya ce ku je ku kalli macijin nan nashi ko macijiyar nan tashi da ta cinye ta laƙume ta haɗe nawa macizan, cikinta ya ɗaga? Suka ce son. Ya ce to wannan daga Allah ne, annabin Allah ne. Ya ce da irin tamu ce za ta ɗaga. To akan wannan ne ayin fa'ulqiyar saharatu sajidin. Araftum? Saboda ka yani sai suka fara cewa wai ai wannan mai sihiri ne masani. Yuridu an yukhrijakum, ka karanta ko? Burin shi ya fitar da ku min ardikum, daga ƙasar ku. Kaji makirci. Wayannan Musa ya zo da sihiri dan ya raba su da ƙasar su. Wace ƙasa ce? Egypt, Misra.
Eh, ai so yake raba ku da kuma ka san mutum da ƙasa. Wai za ka ga mutumin da ke ƙauyen Kano, ƙauyen da ba wutar lantarki, ba hanya mai kyau, zai zo cin kasuwa a Kano, amma Allah Allah yake koma ƙauye. Mahaifa ba wasa ba ne. To al'ard shi za ga ake ta rigima kan ƙasa a yau. Isra'ila kan mai take rigima? Ƙasa ta zalunci Yahudawa. Da aka yi yarjejeniyar Balfour 1948 da rigimar Sykes and Picot 1916 da suka yaudari Larabawa suka sallama aka yi musu sagegeduwa, rigima kan ƙasa. Yaƙin basasan Bosnia Herzegovina 95 akan ƙasa ne. America sai da ta yaƙi ta mamaye jihohi, yanzu haka shugabansu na fafatukan zai karɓi Iceland, zai karɓi kaza kaza, wai za a fidda mutane daga Gaza, ƙasa. Ko nan idan ka dawo rigimar ƙasa, fili, ƙasa, ƙasa, land and survey, dinga kafta rigima. A fili na ne, iya ka je land ta ba ƙasa, wani ya shi ma ya murza takarda, a dinga tafka rikici. Ba a yi ne? To ɗan adam yana da alaƙa mai ƙarfi da ƙasa, saboda nan ne marayar, a ne yake gini, a ne yake zaunarwa, a nan kuma zai mutu, a nan za a tsaga ta a soka shi cikinta. Ashe shi mutum al'aradi ne, ɗan ƙasa ne. Shi yasa in kana so ma ka tabbatar wa mutum da haƙƙi sai ka ce ai ɗan ƙasa ne shi. Me yasa ba ce ɗan samaniya ne shi? Nan ba gun zama ba ne. Me yasa ba ce ɗan ruwa ne, kuma daga ruwa ne? Ɗan ƙasa dai za ka ce. An gane ko? To sai suka fito da wannan magana suka ce ai yuri, wato so yake yuridu an yukhrijakum min ardikum, so yake ya fitar da ku daga ƙasar ku ta kaka da kakanni. To fa ma za ta amuru, me shawara ku? Wai suna neman shawara ne. Me za ku tattauna? A zauna a yi kus kus kus, mecece shawara? Ga abin da suka ce.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Saboda me?
يأتوك بكل ساحر عليم.
Qalu, sai suka ce, su suwa? Mala'u, madalla. Suna ba Fir'auna shawara kenan. Suka ce arje wa akhahu, kaɗan ba shi lokaci, shine arje. Give him a delay, respite, kaɗan jinkirta masa tuku. Shi da ɗan uwan shi Harun, ka ba su lokaci. A lokacin da ka ba shi jinkiri, wa arsil fil madaini hashirin, ka aika biranen Misra ayyukuwa, ko taho, za a yi gangami, za a yi ƙure. So a lokacin da ake jira, to ka aika a birane, ka yi gangami masu tara mutane. Ya atuka bi kulli sahirin alim, za su zo maka da kowane gwanin sihiri, masanin sihiri. Na'am.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Waja as-saharatu fir'aun. To ba ya riga ya aika ya ba da goron gayyata ba? To duk sun zo. Waja as-saharatu fir'aun. Saharatu fa'il, fir'aun maf'ulun bihi. An gane ko? Yawa, sai waɗannan masu sihiri sai suka zo gun Fir'auna. Qalu, suka ce da shi, inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Yaya, muna da ɗan lada ne? Za mu zo mu yi gasa da wannan mutumin, mu nuna ba kan gaskiya yake ba, to amma yallaɓai, muna da lada? Za mu samu wani matsayi? Akwai tukucci, akwai alawaja, ko ku da haka kawai za mu free follow. To ashe kaga abin magana abin duniya ne, magana ce ta kuɗi, magana ce ta me zan samu, magana ce ta koko da ƙosai, fanke da fankaso. Duk inda kuɗi kuma ya gitta, sai kaga imani ya rawa, sai kaga an yi gada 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 gada, ina duniya take, sai an yi kwaɗayi. An gane? Ga dahirin gaskiya sai a kauce mata.
Kuɗi ta Bafulatani cede cede idon shi ko imani tsaye gidigat, babu da ke taɓa shi. Yau wani kuɗi ke gare ka? Kuɗin ƙamaya maya. Wani mulki ke gare ka? Mulkin da ba shi da tasiri wani lokaci. Wani lokaci sai ka daki makaho ta baya san kansu misali. Bayani ne wanda yake dole ne ya zo lokaci lokaci in ta kama. To kuma wannan ɗabi'a duk ɗan adam ne, nema ina son kuɗi. Wani mai hikima ya ce, "Possess money, but don't be possessed by money. Own money, but don't be owned by money." Mallaki kuɗi, kada kuɗi ya mallake ka. Domin kuɗi ba ya jamu, sai dai mu ja shi mu kai shi aikin Allah, ba kuma za mu sa yaudara ciki ba. An fahimci nan da kyau ko? Saboda haka ainihin abin da ya kasance kenan, waɗannan almala'u masu ƙwandalaye a hannunsu, masu abin hannunsu, wanda imani suka samu kasawa gabarin asalin imani ɗin. An gane? Sai suka ce, inna lana la ajran, akwai wani abu da za mu samu? Material benefit, material gain. Amma da sharaɗi, in kunna nahnu al-ghalibin, in mun kasance masu galaba, za a ba mu wani abu? Mai Fir'auna ya ce musu?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Qala na'am wa innakum lamina al-muqarrabin. To ga amsa ta zo. Batun annan. An gane ko? Sai ce, i ai ku ne na kusa ai. Za mu jawo ku kusa, mu ƙarbo da ku don ku yaƙi Musa. To haka abin yake a duk tafiyar rashin gaskiya, ɗaukowa ne ko kowa yaƙi inda gaskiya take. To amma wahalar da kai ne kawai. Gaskiya ta fi ƙarfin ta yi ƙasa abadan. Da fata an gane ko? To haka Fir'auna ya ce, lalle kuna cikin waɗanda za a ƙarrabo ku, ‘yan fada ne ku. Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To da aka haɗu ga Fir'auna da tasa jama'ar, ga Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam da tasa jama'ar, to qalu sai suka ce, ya Musa, ya kai Musa. Suwa kenan? As-sahara. Yawa. Imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Ko dai ka fara jefo taka sandar, ko dai kai ka fara, ko kuma mu mu fara jefo na musandana. Mai Annabi Musa ce da su?
قال ألقوا.
Na'am.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Qala alqu, sai Annabi Musa a alqu, ku jefa sandunan kuma. Bismillah, yalla tafaddalu. Ku jefa mu gani. Falamma, a lokacin da alqau, ku kalli arabiya, alqu fi'l al-amr, alqau fi'l madi. Ina zan tambaye ku ɗaliban Arabiya, ɗayan ku ya gaya min, mutane sun yi sallah, me za ka ce? Annasu, ku faɗa mana. Mutane sun yi sallah, annasu sallu ko sallau, wanne ne? Sallu ko sallau? Sallu. To albarka kun faɗi, wallahi kun yi kuskure, ba daidai ba ne. Mu mukan ce kada ki ba wai, sai dai ka ce sallau. Ai sallu umarni ne, sallu kamar ra'aitu ne umarni ne. Ai ba gani ko gashi na fili.
In ka ce sallu, is a command. Sallu kama ra'aytumuni. Amma in an yi sai ka ce sallau. Annasu sallau. An gane ko? To wannan shine. Saboda haka ya ne a nan sai ce me? Qala alqu. Falamma alqaw, alqu, sallu, alqaw, sallau. Arabiya na da zumunta ai a cikin sarfa, ma'auni ne. Araftum? Saboda ka ya ne sai ya ce ku yi jifa da sandunan kuma. Falamma, a lotan da, a yayin da, a sa'in da alqaw suka yi jifa, saharu a'yunan nas, sai suka sihirce idanun mutane. Kun san wata Hausa tsowa, babunga? Babunga. Kau da gani, rufa ido. To shine babunga ai. Ma'ana a rufe ido a dalilin ainihin wato black magic. Ka gane ko? To lokacin da suka sihirce idandunan mutane, wastarhabuhum, suka ɗimama kwakwalensu har suka firgita, kai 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 kai, shine wasu suka kawo musu rahab. Waja'u bi sihirin azim. Kai, sun zo da gagarumin sihiri a lokacin. Allah da kanshi ya ce sihirin azim, dan ka san wa makaru makara, babban makirci suka yi. To amma duk girman sihirin ba zai iya tsayawa a gaban dokin gaskiya ba. Annabi Musa shike da gaskiya, kuma Allah zai ruguza sihirin da suka yi. Aya ta gaba.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Fawaqa al-haqqu.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Musa. Musa wani irin suna ne? Ila mai take ma suna? To ina jarra a nan? Mai dalili? Zai yi kace ila Musi? Ai ba zai. Mai dalili? Mabniyun ne? Mabni ba mu'rabi ba ne, mabni ne. Ba wai ghairu munsa, a'a, mabni ne kawai. Muna kiran da turanci static. Ginanne ne. Zaka ce ja'a Muhammadu, ra'aitu Muhammadan, sallamtu ala, amma zaka ce ja'a Musa, ra'aitu Musa, sallamtu ala Musa. Shi ƙiƙam ne, ginanne ne kawai. Sai dai kai masa al-i'rabul mahalli. Ka ce a mahallin kaza. Tayyib. Allah ta'ala ya ce sai muka yi wahayi zuwa ga Musa an alqi asaka, kai jifa da sandar ka mana. Fa idha hiya konfa, sai ga sandar talqafu ma yafikun, tana laƙume abin da suka kawo na ƙarya. Ta bisa ɗaya. Ita ɗaya fa. La ilaha illallah. Duk ta gama da su. Duk tarin sandun da suka zama zai gaba ɗaya. Ita ɗayan ne ta tashi ta ɗauki wannan ta haɗe. Abin ba su mamaki. Duk suna kallo. Fawaka alhaqqu, gaskiya sai ta halinta a lokacin, wa batala ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa na shirme da shirka su kafiran kenan, batala sai lalace, abin da suka aikata Allah wargaza shi. Ka karanta gaba?
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Na'am.
وألقي السحرة ساجدين.
Faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Nan take faghulibu hunalika, sai aka rinjaye su, sai Allah ya wargaza makircinsu. Wanqalabu, suka juya, saghirina, kaskantattu, wulakantu, taɓaɓɓu. Wa ulqiya saharatu sajidin. Waɗannan masu sihiri duk sai suka faɗi suna sujuda, saboda sun ga gaskiya, sun tabbatar da Annabi Musa abin da ya kawo gaskiya ne, nasu kuma rashin gaskiya ne. Har ma suka ce
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Qalu, sai suka ce, suwa kenan? Asara al'an asara Al-mu'minun. As-sahara min qablu, al'an al-mu'minun. Haka ne? Tayyib. Sai suka ce amanna, mun yi imani bi rabbil alamin, da ubangijin halitta. Karka ce talikai. Na sha faɗa, duk inda kalmar alamin ta zo a wannan context, kar ka ce talikai. Alhamdulillahi rabbil alamin, kar ka ce ta tabbata ubangijin ta. La la la, ba talikai ake ne ba. Na sha faɗa, duk inda ka je alamin ta zo aka ce rabbil alamin, to ba talikai ake nufi ba, dan zaka rage ma kalmar alamin zaƙinta da romanta, zangonta, ka takura mata zango. Al'alamin a nan kullu ma siwa Allah wal alam, duk abin da yawaninci Allah shine alam. Alƙalamin nan alam ne, min al'alamin, saboda ɗan adam ne wannan. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Bishiya alam ce, dabbobi alam ne. Shi kuma Bahaushe in ya ce, wato in ya ce Adamu kakan talikai, ka taɓa tsammani Bahaushe yana nufin Annabi Adamu kakan shanu ne? Kakan kogi? Yana nufin kakan? To kai sai ka ce talikai. Talikai a gun Bahaushe mutane kawai yake nufi. Ita kuma alamin ba mutane kaɗai take nufi ba. Shine kuskuren ai. So kar ka fassara alamin da cewa talikai, sai dai kawai ka ce ɗan adam yanki na talikai ne. Amma talikai faɗinsa ya fi haka. Allah ya sa kun gane dai karatu. Saboda suka ce mun imani da ubangijin halitta gaba ɗaya. Wane ne wannan? Rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. To wannan sai ya firgita Fir'auna. Aya ta gaba ta ce
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Ci gaba na.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Fir'auna sai musu barazana. Qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce, amantum bihi qabla an azana lakum? Okay. Wato kun imani da Musa har kun yi sujuda kafin in ba ku izini? Kaji fa. Wato ayi imani da Allah sai ya ba da lasisi tukun. Fir'auna kenan. Inna hadha lamakrun makartum fil Madina. To na gane dama makirci kuka kulla ku da Musa, haɗin baki kuka yi. Imagine lokacin da ka aika fil madaini hashirin, na Musa ya sani? Ai bai sani. Amma ga sai yake mai borin kunya. Eh, inna hadha lamakrun makartum fil Madina. Makirci kuka kulla a cikin gari, litukhriju min ala, dan ku kori mutane, ku fidda mutane daga ƙasar mu. To fa sawfa ta'lamu, za ku sani. Barazanar da yake. To menene sanin da sai ce la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin ko thumma la usallibannakum ajma'in. Kaji barazanar shi. Zan yanyanke hannayenku da ƙafafunku a giggice. Na yanke hannun dama, ƙafar hagu, shine min khilafin kenan. Wai nuna iyakar iyawa wajen barazana. Shi bai san mai imani barazana ba ta masa wata barazana. Shirme ne kawai. Imani in ya zauna a zuci, mu'jiza ne imani da ke harraka mutum. Baya shayin ya faɗi duk abin da ya imani daidai ne. Ko kusa. Sai dai kawai ya riƙe ya ƙi faɗi saboda la'akari da hikimar da'awa kawai. Amma ba shayin ga ƙarya a ce mata ba ƙarya ba ce. Lalala. To wannan shine abin da ainihin su waɗancan kafiran mutanen Fir'auna ba su gane ba, yake barazana, wato zan yanke hannayenku da ƙafafunku min khilafin, in variation. Sannan kuma la'usallibannakum ajma'in, zan gice ku, crucifixion, in nemo kututturin dabino a kafa mutum a kai, azabar da zai yi kenan. Amma bari ka ji amsar masu imani. Jiya jiya Masu sihiri ne kafirai. Yanzu kuma mumine ne lamba ɗaya. Ga abin da suka ce.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu, sai suka ce, inna ila rabbina munqalibun. Ah, yau ai dama mu zuwa ga Ubangiji mu za mu koma. Ma'ana karkarin azabarka da barazanarka a sararin duniya, in an mutu fa kuma afa in mitta fahumul khalidun, kai idan ka mutu za su rayu ne? Allah ke tambaya. Sai suka ce mu kaga ila rabbina munqalibun, dama zuwa ga Allah za mu koma. In mun rayu shekaru aru aru aru, mutuwa dai za mu. To kaga wannan amsa ce mai dukan ƙwaƙwalwa. Sannan kuma wa iyakum suka ce me hanal waqt, to wa ma tanqimu minna. To ina ganin sai mu tsaya wannan gaba ɗin ko in ba ka ba suna da alaka, domin sai suka ce to ai kana mana azaba ne da mun yi imani, amma tun da akwai lokaci mu ƙara, to bismillah ka karanta.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. Sai suka sake jaddada wannan magana, suka ce wa ma tanqimu minna, yau kana mana azaba ne. Kaga nan sai suka fito suka fara mishi gaba da gaba, kana son kai mana azaba ko kana mana azaba ne ba dan komai ba, illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan kawai mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu. Allahu akbar. Lamma ja'atna, lokacin da ayoyin suka zo gare mu, daga nan sai suka koma zuwa ga Allah, suna rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabra, ka cika mu da haƙuri, wa tawaffana muslimin, ka kashe muna musulmi. Magana malam ta imani. To Fir'auna ya zai da wannan karkari, ka kashe, to an mutu, iya abin da zaka iya kenan a rayuwa. An gane ko? Shi yasa a wannan gaba na sha gaya ma wasu daga cikin jami'an tsaro, na faɗa kuma wurare da yawa, kaga sai ku zo oi DSS kowane ne ku ringa zuwa misal ku je me ake faɗi. Kar ka je ka sayar da lahiranka saboda duniyar wani. Ba mu ce kar ku yi aiki, amma a kul kuka karkata zuwa ga son zuciya, a kul kuka karkata zuwa ga son zuciya saboda kuɗi da abin duniya, za ku lalace, za ku yi mummunan ƙarshe. Ku ji wannan saƙo muna ƙara jaddadawa. Akwai cikin jami'an da suka same ni a na DSS a nan duka duka shekarun jiya, mala akwai cikin masu haka. Na ce na sani, na yi huɗuba a America, a New York, akwai jami'in CIA a wurin. Balantana kai ɗan ƙaramin alhaki, ƙananan alhaki. Waje ku mana maganin rashin tsaro a wurin, ba ku zo da motocinku na ƙarya ba. Shi ne misali, abu ne muhimmin gaske a kiyaye. Na'am, dole a sa ido kan abin da ya kasance ba daidai ba, a yi maganin rashin tsaro. Ai babu waɗanda suke jami'an tsaro irin malamai da kun fahimce su da kyau. Shekara 25 aikin tsaro masjidu sahaba ke yi, ko kuda ba taɓa. Duk mutumin da ka ce da shi abu kaza Allah ya hana, ya bari saboda Allah ya hana, to wallahi magani kenan na insecurity, domin zai bari saboda Allah ya hana. Dan ka zo da wani bindiga kana zara ido, ran da babu zara idon fa zai je yi aikin banza din. Amma in ya fahimci Allah ne ya hana, an kare maka aikin. Shi yasa babu jami'an tsaro irin malamai in kun gane. Karo karkata zuwa ga son zuciya. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum, haka Allah ya ce. Je ku karanta hu. Karu karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ne ya faɗa. Be very careful. Araftum? Na ƙara lakca sai aka ce ai ga wasu jami'ai daga CIA na CIA, Allah ya kawo su. Aka yi tafsiri aka tashi kuma salin alin. Ai duk wanda ya fahimci musulunci ya kamata ya zama jagoran zama lafiya. In ba zama ba za ka iya sallah ba. Shi ne abin da ake cewa.
Amma kar ka yi zalunci, kar ka yi yaudara, kar ka yi zamba cikin aminci. Duniya duk za ta gane ka, kuma sai ka ga Allah ya fayyace ka, duniya ta gane misali. Kuma duk wanda ya baka kariya kan wannan abun, aikin banza yake yi. Ku ji wannan saƙon duk kyau, muna ƙara jaddada. Ittaqullaha rabbakum. Araftum? Saboda haka ya'ani wannan tatafurza kenan a fadar Fir'auna da kuma ainihin Annabi Musa wanda ke kan gaskiya. Haka ƴan uwa jami'an tsaro masu aikin tsaro, Allah ya muku albarka, ya taimake ku, amma ku tsara gaskiya, kar ku tsara ƙarya. Wai bayan gaskiya, kar bayan ƙarya, dan ba zai amfani ku ba. Kuma lallai ku sa ido kan maɓannata, ku taimaka wajen kare yaran nan da ke sace waya, ku taimaka masu zuwa masallaci suna sace takalma, ku yi maganin masu sace mana 'ya'ya a Kano suna kai su ƙasashen Inyamurai. Su ne ma ayyukan da ya kamata ku ringa yi. Ku yi ƙoƙari ku hana wannan sace-sace da ake da kashe mutane. Ko jiya an ba mu labari an yi irin wannan ta'addanci a Katsina. Su ne main responsibility. Kuma Ahlus Sunna duk inda kuke ku zamanto masu zama lafiya. Ku taimaka ma hukuma wajen tabbatar da tsaro a kowane irin yanayi. Tsaro ya wuce annabi ce da mu in mutum ya zage ka, ka ce ni mai azumi ne, ba zan rama ba. Ya wuce wannan. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Najin lokacin ƙarshen karatun kenan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.